Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na kiwon lafiya. Shirin kiwon lafiya shiri ne da yakan wato gayyaci ƙwararru, musamman ma akan fannin cututtuka, daga bisani kuma su kawo mana hanyoyin da ya kamata a bi domin rigakafin cututtukan da muka ɗauko, ko kuma in ce yake addabar al'umma. Sunana Shamsiyya Hamza Sulaiman, wacce zan kasance jagorar shirin a daidai wannan lokaci. Kuma a wannan mako muna tare da babban baƙonmu kuma babban darakta a wato a Raudatul Haqqal Islamic Medicine and Research, Malam Abdulsamad Adam Ismail. Dai ba bako bane a cikin wannan zaure namu na kiwon lafiya, kuma a yau da shi zamu tattauna dangane da wani maudu'i mai tarin muhimmanci. Amma kafin sannan zan miƙa ku ga wato a Dr. Abdulsamad domin ya gabatar muku da kanshi. Dr. Abdulsamad, barka da shigowa fannin namu na, ko in ce shirin namu na kiwon lafiya.
Barka dai, Malama Shamsiya.
To, da fatan ka same mu lafiya.
Lafiya lau, ina muku fatan alkhairi.
To, masha Allah.
Tare da masu kallon mu, Allah ya sa mana albarka.
Amin ya Allah.
Da wannan gidan talabijin naku, Allah ya sa muku albarka.
Amin ya rabbi.
Masha Allah.
Amin. To, Dr. Abdulsamad, a kamar yadda aka sani, duk da cewa fuskar ka dai ba baƙuwa bace a wato wannan tasha. Haka zalika ka saba kawo mana abubuwa musamman waɗanda suke da alaƙa da irin cututtuka da kuma magungunan ku na Islamic chemist. A wannan mako ma mun ga dacewar mu tattauna kan matsalolin da suke ciwa al'umma ƙasa a wato tuwo a ƙwarya, musamman ma mata. Irin matsalolin ɗaukewar sha'awa da ake fama da shi a yanzu. Za ka ga mata da yawa suna ta shaye-shaye magunguna na gargajiya ne, na asibiti ne, wani lokacin na Islamic chemist ɗin ne. Su ne layin likitan ganin likitan ma'aurata da sauran dai likitocin da suke da alaƙa da wato a ɓangaren mata kenan, da kuma irin matsalolin da suka shafi mata na auratayya da kuma abubuwa daban-daban. To, wannan dalili ya sa muka ga dacewar mu zaƙulo wannan maudu'in mu kuma tattauna a kan shi. Amma da farko za mu so ka gabatar mana da wannan cuta. Idan aka ce cutar ɗaukewar sha'awa, me ake nufi da ita?
Wato, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wato a taƙaice, Malama Shamsa, idan aka ce cutar ɗaukewan sha'awa, mahanga da muke da ita a musulunci shine wato namiji ko mace ya riski kanshi a wani yanayi wanda ba zai iya jin sha'awa na desire ba kenan, ko? Ki ce sha'awa, Allah ya halicci namiji ya zama yana iya sha'awar mace, ita ma mace ta yi sha'awar namiji. To sai a samu mushkila, wani rashin lafiya sai ya kama shi, namijin sai zama ba zai iya yin wannan sha'awan ba, ko kuma ita macen sai a samu matsala, rashin lafiya ta kama, sai zama ba za ta iya yin wannan sha'awan ba. Shine cutar ɗaukewar sha'awa. Tare da cewa akwai abubuwan da suke sabbaba hakan da yawa, wanda mafi akasari za ki ga mutane sun mai da hankali akan abu ɗaya, shine sai ta kai matsalan a wajen sanyi, tare da cewa akwai matsaloli da yawa. Wannan dai shine a taƙaice, insha Allah ta'ala, shine cutar ɗaukewar sha'awa.
To, Dr. Abdulsamad, menene ke haddasa wannan cuta?
To, abubuwan da suke haddasa su, kamar yadda malamai na musulunci suka lissafa cewa suna da yawa. Na daga ciki, kin ga akwai ƙarancin jini.
A jikin ɗan adam.
A jikin ɗan adam. Eh, da'aful jin, ƙarancin jini. Kin gane? Sannan akwai mashul jinni, shafan aljini. Shi ma yana haddasa ɗaukewar sha'awa. Da yawa ma, ina da cases da yawa. Ƙarancin jini ma ina da cases da yawa, zan zo miki misali. Sannan akwai cutan diabetes. Shi ma yana iya riskan mutum.
Ciwon suga kenan.
Ciwon suga kenan ko? Shi ne asukar. Yana iya sa sha'awa ta ɗauke wa namiji ko mace. Sannan akwai, kamar yadda na faɗa, shafan aljini. Sannan akwai rashin abinci wadatacce ga mace, ko rashin kwanciyar hankali, ko rashin soyayya. Duk wannan abubuwa ne, ma'ana an yi mace aure ga mutumin da ba ta so, sha'awanta za ta iya ɗaukewa.
Ba ta so.
A rashin wadataccen abinci zai iya sa sha'awanta ta ɗauke ɗin, ba za ta taɓa yin sha'awar namiji ba.
Abinci mai gina jiki ko kuma abincin kwata-kwata.
Mai gina jiki. Hatta yunwa ma tana sa ɗaukewar sha'awa. Ai kin ga shi yasa ma Annabi ya faɗa ma a hadisi ko cewa wanda ya samu man istata'a minkum ba'ata falyatazawwaj, fa in lam yastati fa alayhi bisiyam. Kin ga azumi yana rage sha'awa ne ai, yana rage mutum sha'awa. To kin ga yunwa tana iya kawo a riski kai a rashin sha'awa. Sannan rashin kwanciyar hankali, mutumin da hankalin shi bai kwanta ba, kin ga ba zai ji sha'awa za ta iya ɗaukewa. Uwa uba akwai sanyi, naqasul hayawanat, wato Cutan sanyi, sannan akwai cutan basir, wadda ita ce mafi ma haɗari a wannan zamanin da ta fi sa haka, wanda idan ta yi muni, ta yi wa mutum mummunan kamu, wallahi za a iya riskan cewa za a iya tunanin yana da aljanu.
Shi ita sanyi?
Basir dai. Don duk wani alamu na mai aljanu, to mai basir yana ɗauke da su, kuma mutum zai iya samun su. To kamar yadda na miki bayani cewa shafan aljani yana daga cikin, yana iya kawo ɗaukewan sha'awa. Akwai aljanu da yawa waɗanda na fira da su a cikin jikin mutum, mace mafi akasari mata, sai ki ji ya ce shi ne ya haddasa mata wannan. Ƙila yana son ta ne, sai an yi aure sai ɗauke mata sha'awa. Sai je ɗauke sha'awa, ya taɓa wata jijiya, sha'awan ta ɗauke gaba ɗaya. Sai ta ji ba ta ma son mijin. A je kuma a yi ta wani magani daban. A yi ta magani, a yi ta maganin sanyi, kuma duk zai ta sa mata alamu na ciwon sanyi, bushewan gaba, fitar ruwa, saɓa, har wari ma, wata ma wari. Kin gane? Amma kuma ba sanyi ba ne, matsalan shafan aljani ne, shi ya je ya taɓa wannan. To kin ga wannan sai a je a yi maganin me? Maganin aljani. Da an je an yi maganin aljani, wannan sha'awar sai ta dawo. Kamar yadda na taɓa faɗa cewa shi asali ɗan adam Allah ya halicce shi ai lafiya lau ne. Duk abin da kika ga ya same shi, to wata cuta ce ta daban Ta haddasa haka.
ta haddasa.
Amma shi asali lafiya lau yake. Kin gane ko? So kin gani akwai ciwon siga. Wato yana haddasa haka. Mutane mafi akasari za ki ga yawan kitse in yi mutum yawa.
Ƙiba kenan.
Ƙiba in ta yi mutum yawa tana iya ɗauke mai sha'awa. Mafi akasari za ki ga duk masu ƙiba ma za ki ga suna da ƙarancin sha'awa mafi akasari. Saboda tana ɗauke wannan sha'awa. Ko da mutum lafiya lau yake bai da wancan diabetes ɗin, to za ki ga yana da ƙarancin sha'awa. Ƙiban in ta yi yawa, ba na ce ƙiba ba fa. Ƙiba dai in ta zama ta yi yawa. Yawwa, to sannan kin ga uwa uba shine sanyi. Wanda dama shi kowa ya riga ya san haka. Kowa ya riga ya san cewa sanyi, ai kowa ya riga, ba buƙatar sai an yi bayani misali. Kowa ya riga ya san cewa sanyi yana iya sa sha'awa ta ɗauke.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Tunda za ki samu cases da yawa.
Yawanci ma akan ɗora alhakin akan sanyi ɗin.
Kuma ba sanyin ba ne, ba shi kaɗai ba ne ke haddasa haka. Kin ga ai rashin gajiya. Ɗan adam rashin hutu da rashin natsuwa hankali. Yanzu mace in ba ta da natsuwa hankali, in ba ta da kwanciya, ba ta taɓa samun ni'ima ba. Saboda ita asali ai maniyyinta sun ce daga ƙwaƙwalwa ma yake fara gangarowa ne. Sannan ya zo zuciya, sannan ya gangara ya tafi kwankwasonta. Ko ba haka ba? To sai tunaninta ya ba ta tukun cewa tana son abu, sannan za ta iya yin sha'awar shi. In ba haka ba, duk yanda ai za ki ga waɗanda aka yi ma auren dole tsawon lokaci, amma ki sun ce ba su taɓa sanin, ba su taɓa jin suna son mutumin ba, ko kuma ki ji ta ce ba ta taɓa, ba ta san ma ita ba ta san menene aure ba kwata-kwata. Na samu ko a cikin satin nan, shekaran jiya jiya wata tana ta kira na, ta ce min ita shekara ta 12 fa da yin aure. Amma wallahi tallahi ba ta san menene namiji ba har yanzu. Kuma 'ya'yanta bakwai.
Ya ilahi.
Da na bincika, na yi mata tambayoyi, sai na gano cewa Auren dole ne.
auren dole.
Auren dole ne kawai aka yi mata, ba ta so. To kin ga rashin soyayya, kin ga mun samu misali. Sannan gajiya. Gajiya ta yin mutum yawa ba zai iya yin sha'awa. Ita sha'awa tana da alaƙa da hutu. Shi yasa za ki ga wanda ya huta ya natsu, ya samu natsuwa, za ki ga ya fi sha'awa sama da mutumin da bai da hutu. Kin gane ko? Sannan kamar yadda na faɗa ɗin, na yi bayanin cewa aljani yana iya da haddasa haka. Wani lokacin ma sai ki samu wata, na samu case ɗin wata matsalar aljani. Ba ta jin komai in mijin yana saduwa da ita. Ba ta jin komai sai zafi. Tana yana gama saduwa da ita ma sai jini ya biyo baya. Ko kafin ma ya sadu da ita ɗin sai jinin ya zo. Kin ga wannan shi ma ya sa haka. Tunda Annabi ya faɗa cewa yana yawo a cikin jikin ɗan adam yanda kika san jijiyan jini tana yawo. To zai iya zuwa kowace jijiya ya je ya toshe. To sai ciwon basir, wanda shi ne mafi haɗari. Na san mutumin da ana zaune da shi kawai sai ya ihu, sai ya ƙara haka. Ƙara kawai, shi kenan ƙwaƙwalwar ta taɓu. To wallahi tallahi yanzu za ki je asibitin mahaukata. Na rantse akwai da yawa, akwai waɗanda ba hauka ba ce, basir ne ya musu mummunan kamu. Dan ni a iya binciken da na yi, ban gano, ban samu wata cuta da take da mugun haɗari ba a jikin ɗan adam kamar basir.
Saboda na gaya miki, wallahi za Har ƙwaƙwalwa tana taɓa mana.
Ita ƙwaƙwalwa take taɓa ki?
Ƙwaƙwalwa tana taɓa ƙwaƙwalwa sosai ma. In yi muni, ya yi worse, wallahi ya taɓa ƙwaƙwalwa. Sai ki ga mutum ya zama wani ɗan ƙaramin mahaukaci. Ba zai taɓa yin shi wani sai shekara 2 ma. Ni akwai wanda ya gaya min ya auri yarinya ƙarama ma, babban mutum ne, ya gaya min yarinya ƙarama ya aura, amma wallahi ya ce kusan shekara 3 bai jin komai.
Kuma shi yana da shekaru da yawa.
Yana da shekaru da yawa, kuma bai jin sha'awar komai. Ya ce har ta fara zargin shi ma kan ba mutumin kirki ba ne. Daga baya dai ta gano dai yana da matsala, bai iya gamsarwa. Cutan basir, duk asibitin da zai je, har waje, har Nijar ya ce min ya je. Ya ce duk wani maganin sanyi ba irin wanda bai sha ba, amma dai ba wani labari. Duk ya gama shaye-shaye, amma wallahi a ƙarshe da wani ya haɗa da shi aka yi nasara. Ina ganin a cikin kwana 5 sai ce bai taɓa shan magani ma irin wannan ba a lokacin. To kin ga dama ana samun side effect wani lokacin, shine side effect na magani. Kana da matsala kaza, sai kai rashin sa'a sai ka haɗu da wanda shi kawai mai sai da magani ne. Kin san akwai mai bada magani, akwai mai sai da magani. Bambancin mai sai da magani da mai bada magani, shi mai sai da magani zaka je ka ce mai sai da magani, zaka je ka ce a bani maganin, ba ni paracetamol misali, ko ba ni maganin ulcer, kawai sai ya ɗauko maganin ulcer. Dama zuwa ya saro shi, sana'a ne kawai. Shi kuma mai bada magani, kin ga sai ya gano, in ka ce a bani maganin ulcer, sai ce taya ya ka gane ulcer ta kama ka a matsayin ka na wanda ba likita ba? To kin ga wannan bambancin. To in aka samu matsala, kana da basir, sai ka je wajen mai sai da magani, sai ka ga ce mai kaza kaza, shi kuma dama ya ji ana faɗa, sai ka ce kai ka gano kawai kila sanyi ne, tunda mutane sun fi ɗaukar sanyi, sai ka ɗauka cewa sanyi ne kawai, sai aka baka maganin sanyi, kai kuma basir gare ka. To yanzu matsalar shi ne, shi maganin dole sai ya yi aiki a jikinka. To in ya tashi yin aiki kuma cuta zai kawo. Kin gane da kyau? Sai ya haddasa wata cutar ta daban. Kin gane ko? So kin ga waɗannan abubuwan a taƙaice su ne abubuwan da suke wato haddasa ɗaukewan sha'awa. Tare da cewa ana iya samun wasu, akwai wasu, amma dai waɗanda suka fi faruwa ko waɗanda suke kewaye da mafi akasarin duk mutanen da za ka yi dealing da su na wannan zamanin, za ki ga ba za su fita cikin wannan ba. Ko dai zama matsalan basir ne, ko matsalan sanyi ne, ko shafan aljini ne, Ko ƙarancin jini, ko rashin kwanciyar hankali, ko yunwa.
Ko ƙarancin jini.
Mai yunwa dama ai bai kamata ma ya sha'awa ba. Ita sha'awa ai sai an ci an ƙoshi.
To amma kuma malam, ko in ce Dr. Abdulsamad, zaka ga akwai wani yaran da wata ma amarya ce, an yi auren ba a jima ba, amma za ta ce maka ita bata san komai sha'awa ba.
Eh, to ai kin ga wannan mafi akasari kuma wannan zaki in kika lura wanda ake samu a matsayin amarya din, to sai a dora ta, sai ta dora kanta akan mizanin cewa ba ta da wani symptoms na sanyi, ba ta da basir, symptoms na basir, ba ta da wasu alamu da suke nuna cewa tana da basir, tana son mijin misali, ba auren dole ba ne, kuma akwai kwanciyar hankali, duk wannan abubuwan ta cika. To sai in kika duba mafi akasari sai kiga matsalan shafan aljini ne. Saboda wani lokacin aljini yana iya zuwa cikin yarinya ya zauna shekara 15 ko shekara 20, yana nan yana ta watching ɗinta, yana ta bibiyanta, sai ana yi mata aure sai ya bullo kawai. Tunda ai na samu wannan case ɗin, yarinya ce aka yi ma aure, lafiya lau aka yi auren, tana son mijin lafiya lau, amma ana yin auren wani jarabawa, wallahi da mijin ya shiga sai gaban ta ya toshe kawai, sai bai ganin shi, bai ganin komai. Da ya fita kuma sai ya dawo. To haka rashin sa'a kuma aka samu su ma masu ruƙiyan dai ga su ga yanda suke, sai su ce sai su shiga, sai su ce sai su riƙiya, da sun yi riƙiya aljani ya fito ya ihu ya ihu ya ce zai gudu, sai dawo bakin ƙofa ya laɓe. Da mijin ya shiga sai su ce mijin ya shiga, da ya shiga sai wajen ya ƙara. Kin ga wannan shafan aljani. Akwai wanda in mijin suka same ni cewa ita shi mijin tun da ya sadu da ita sau ɗaya shikenan sai saɓa ta bi ta kama shi akan al'auran shi gaba ɗaya, sai ƙuraje sai ruwa. Suka yi ta maganin sanyi sun fi shekara 3. Ita ma haka, sai wari, sai kaza sai kaza. A ƙarshe da ya sadu ɗin, in ya daure ya sadu ɗin, da ya sadu da ita ya gama sai jini. Aka yi ta cewa aka yi ta ɗora masu sanyi, suka je suka yi ta ganin likitocin nan na ma'aurata waye waye. Aka yi ta maganin da za a yi, amma dai ba a samu natija ba. A ƙarshe matsalar aljini ne. To kin ga irin wannan ana samu. Wata kuma tana da matsalan basir ne, dama ta yi auren, Saboda haka ba za ta iya samun gamsuwa ba. Ba za ta ji komai ba, ba za ta san komai ba.
To shi basir ɗin ta wani alamomi ake gane shi?
To alamomin da ake gane shi suna da yawa. Wani lokacin yakan kawo kumburin ciki, cikin mutum ya riƙa kumbura.
Ya irin ya fito kenan?
Da mutum ya ci abinci sai cikin ya ta ƙara.
Ya ta ƙugi.
Ya ta ƙugi. Da ya je ba haya sai ya ga cewa abin da ya ci ɗin ma yana fitar da shi haka. In wake ne sai ki ga yana fitar da shi gashi nan kamar bai tauna shi ba, kamar yadda ya ci shi. Wani lokaci yana sa ciwon baya, yana sa yawan ƙishi ko bushewar maƙoshi da matsanancin ciwon kai. Shi yasa wani ma har sai ya fahimci cewa matsalar aljini ne. Sai a samu mace da ciwon kai ta complain ciwon kai, ciwon kai ya kama ta. Kuma duk alamu na aljini bata gani ba. Ba ta mugun mafarki, ba ta faɗuwan gaba, ba ta kaza, amma kuma ga ciwon kai, kuma ciwon kan bai jin magani. Da ta sha magani ya tafi shi kenan. Sai ko a same ta tana haka nan kawai aga tana tarama. Yana cin abinci lafiya lau ko tana cin abinci lafiya lau ita tarama ko bushewan fata. Haka nan sai ki ga mutum yana cikin kwanciyar hankali a natse yake bai da wata damuwa, amma sai aga fatan shi tana bushewa. Kin gane? To wannan alamu ne. Ko kuma in mutum ya je ba haya yana yin ba hayan da ƙyar da ƙyar. Kin ga duk alamu ne na basir. Wannan su ne alamun da mutum zai iya gane cewa yana da basir.
To shi basir ɗin me yake haddasa shi?
To abubuwan da suke haddasa shi na daga ciki shine kitse, yawan shan mai, mai ya yi ma mutum yawa, duk ya zama duk abin da ko zaƙi, zaƙi ya zama duk abin da zaka sha zaƙi ne ya yi yawa, ko yawan gajiya. Duk da cewa wasu suna ta kawowa amma dai bai da tabbaci ko inganci. Ko yawan cin abu mai ƙarfi. Babban abu mai kauri. Kai kullum Mai tauri.
Mai tauri ko? Kamar irin ka soya shi raƙau?
Eh, kamar irin ka soya ɗin raƙau. Ko ya zama kai duk abubuwan da kake mu'amala da su ba soft ba ne misali. To suna da haɗari ga rayuwanka fiye da tsammanin ki. Ya zama ko da yaushe kai kawai abincin ka tuwo ne, kin ga tuwo na da ƙarfi. Dole in mutum ya ci shi ya je ba haya.
Ko irin su teban nan.
Eh, dole in ya je wajen yin ba haya zai sai ya riƙa yin nishi. To wannan nishin yana taɓa jijiyoyin. Daga nan sai ƙuraje su fita, sai ƙananan ƙuraje a ciki. Daga nan sai su fito waje. Daga nan sai ƙaiƙayi. Daga nan sai zafi. Daga nan sai rashin zama. Daga nan sai a fara fitan baya. Sai mutum wani ɓangare ma na duburan shi ya riƙa fitowa waje. Za ki samu wannan. Ko ki ga tsoro, ko ki ga ƙurji ya fita ma mutum ƙato yana jini. In yana farko farkon fitowa zai riƙa jini. Idan ya tsanani zai riƙa ruwa, ruwan ma har ya riƙa yin wari. To wallahi babban abin da ya fi haddasa haka shine cin abu mai ƙarfi, tare da cewa shi ma fa bari in gaya miki wani abu ko in faɗi wani abu. Duk wata cuta da kika sani a duniya, hatta HIV, shaiɗanu suna da rawar da suka taka mai girma a ciki. Ma'ana suna daga cikin waɗanda suke ruruta mutane cututtukan da suke damun su. Shaiɗanu ba, aljini yana da haɗari. Basir na damun ka sai ƙara asasa abin.
Ya ƙara rura
Ya ƙara rura shi. To ai shi yasa kullum ake gaya mutane Allah ya halicce ka ne kai a matsayinka na ɗan adam tare da wasu halittu a gefenka cutarwa ne. To wani basir ɗin in yi muni matsalan aljani ne. Sai zama aljani ne. Shi yasa na ce kowace cuta da kika sani a duniya, to shaidanu suna da rawan da suka taka mai girma a cikin wannan cutar. Ma'ana haka nan mace lafiya lau ba ta da wani alamu na jikinta na basir, amma sai aljani ya je ya sa mata cutar basir. Kin gane? Da an yi maganin aljani sai kiga ta warke, ko ya je ya sa mata cutar ulcer, ko ya je ya sa mata cutar sanyi. Duk yana iya yin wannan. To wannan kin ga sai an koma wajen masu, a misali irin wanda suke da ilimi akan abin, sannan za su iya gane.
Gaskiya ne. To Dr. Abdulsamad, duba da yanayin lokaci za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗora. Masu kallon mu a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Barkamu da dawowa. Idan yanzu kake kasancewa da muka da dai a sha'afa, ana kallon shirin kiwon lafiya ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiyya Hamza Suleiman da kuma likitanmu na wannan mako Dr. Abdulsamad Adam Ismail, babban darakta a wato cibiyar Raudatul Haq Islamic Medicine and Research. Kuma kafin mu tafi hutun takaitaccen lokacin dai, babban maudu'in da muke tattauna a kai shine ƙarancin sha'awar da ake fuskanta tsakanin ma'aurata, musamman ma ɓangaren mata. Kuma Ta kawo mana wasu daga cikin misalan cututtuka da suke wato da ruwa da tsaki wajen ganin sun zama musabbabin wannan lalura da ta zama ruwan dare a tsakanin al'umma. Haka zalika muna dab, ko in ce muna tsaka da tattauna ɗaya daga cikin matsalolin, shine wato cutar basir ko Malam Abdulsamad, Dr. Abdulsamad ya yi mana bayani mai faɗi a cikin wannan al'amari. Yanzu kuma za mu tafi ga ɗayan wato misalin da ka kawo mana na cutar wato ƙarancin jini. Ka ce ƙarancin jini yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake haddasa wannan lalura ta wato ɗaukewar sha'awa. Ta yaya? Kuma shi wannan ɗaukewar jinin menene yake kawo shi, irin haka kawai a ce jinin mutum ya ƙare ko ya ragu ko wani abu dai makamancin haka?
To, a nan zan yi miki wani misali kyakkyawa guda ɗaya. Na samu issue wata mata, ba a yi wata ɗaya ba. Da an je an sa mata jini sai jinin ya ƙare. Da an sa jini kwana 2 sai jinin ya ƙare. Yanda kika san mai blood cancer, kuma ba blood cancer ba ne. Shafan aljini ne. Da an sa jinin sai je ya zuƙe jinin, kuma aljinin ya gaya min ya ce shi ne yake yin haka. Sai da ya aka yi ta ruƙiyya, ina ganin ina mai tabbatar miki tun safe har wajen ƙarfe, tun ƙarfe 9 na safe aka kawo matan nan. Amma wallahi har ƙarfe 3 na yamma sai a lokacin aljinin ya magana. Sai ce shi ne yake ɗauke jinin, sai je ya zuƙe jinin sai shi. A wani gefe ɗaya kuma ana iya mutum sihiri, sihirul marad. Akwai wani sihiri da suke ce ma sihirul marad. Sai a je a sa mutum rashin lafiya, sai a yi sihiri, sai a sa mutum rashin lafiya. Mafi akasari wannan an fi ci
A abinci?
A abinci. Ka'idan shi, shi sihiri ne wanda suke bi sai hanya an ci abinci. Kuna aiki da mutum, kila daga kai sai shi, kana sama da shi. To sai je wani sihiri sai a sama abinci, ko a yi amfani da wani part na jikinka ko gashinka ko wani abu ko misali, sai a je a taɓa ka irin wannan. Sai da ka zo ofis sai rashin lafiya ya kama ka. Ko da ka tafi shago sai rashin lafiya ya kama ka. Sai a ce ai an mai kambun baka ne ko bai da lafiya ne, to sihiri ne, shine sihirul marad. To irin wannan rashin lafiyan shi ma suna bi ta hanyar shi sai a riƙa zuƙe mutum jini.
Jinin jikinsa.
Eh, na farko kuma, na biyu, na gaba kuma, kin ga a ɗabi'a ta ɗan adam ai akwai abubuwan da suke ɗauke mai jini. Misali, rashin cin abinci mai kyau zai iya sa jinin mutum ya riƙa tafiya ya ƙare. Ko shaye-shayen kayan zamani nan da ake.
Magunguna.
Magunguna. Akwai maganin da in ka sha, kamar na taɓa yin wani bayani cewa shi system na jikin mutum Allah ya halicce shi da system guda uku. Ɗan adam a wajen malaman ɗibbu na musulunci akwai as-safarawi, akwai albalgami, akwai addamawi. Idan za ki ga lokacin sanyi, abubuwan da suke zuwa wa mutane a wannan lokacin za ki gan su daban ne. In kika duba su kika kalle su da kyau, za ki ga abubuwa ne wanda ɗabi'ansu tana da zafi. Ki kalli kashu da kyau. Ko za ki ga yana da zafi, za ki ga yana da wani yanki na zafi misali. Sannan ki kalli sauran abubuwa da duk wannan za ki ga suna zuwa a summer season kenan ko lokaci na sanyi, to za ki same su suna da ɗabi'a ta zafi. To kuskure ma amfani da irin waɗannan yana iya sa mutum ya rasa jini ko jinin ya tafi ko a yi ta samun ƙarancin jini. Sai zama lokacin sanyi, ana sanyi, kai kuma abubuwan da kake ci masu sanyi ne a wajen malaman ɗibbu, to za ka iya rashin jini. Ko ana tsananin zafi, kai kuma abubuwan da kake ci kullum masu zafi ne, to za ka iya ƙarancin jini. Yana iya sa mutum jinin shi ya tafi. To babban uwa uba shine rashin cin abinci ko kuma damuwa, wanda a wajen malamai.
Damuwa yana ƙona jini?
Ai damuwa yana ƙona jini, wanda asali ma ai kin ga shi ciwon hawan jini shi kanshi yana kawo matsalar ɗaukewar sha'awa. Hawan jini wanda yanzu kuma ya bi har ƙananan yara, da ba a san yana kama manya ba. Manya ya ƙanana ba, amma yanzu har ƙananan yara, wanda shi ma yana daga cikin wanda yake ɗauke sha'awa. Shi kuma hawan jini ai ba wani ciwo ba ne, shafan aljani ne kawai. Ba wani ciwo hawan jini, shafan aljani ne kawai. Aljani ne zai shafi mutum, a je a yi ta awo a ce hawan jini ne, kaza ne kaza, shi ne. To kin ga damuwa yana iya sa mutum ya rasa jini. Shi ne mafi, shi ne abu, yana kusa da haka ma. Yana da tasiri sama da rashin cin abinci. Ko da baka cin abinci, in baka cikin damuwa, to ba zai kawo ma ƙarancin jini ba sama da a ce kana cikin damuwa. Ko kin fahimci me nake nufi? So wannan shi ne a taƙaice. Kin ga ga misalai wanda Can ɓangaren shafan aljani ko kuma sihiri, sihirul marda, ko kuma me, ko kuma dan ƙarƙashin sihirul marda ma za a je a iya aljini a sa shi je taɓa wata jijiyar mace, ta ta zuba jini, ta ta zuba jini, ta ta zuba jini.
To Dr. Abdulsamad, idan kuma duka wa'annan alamomin suka bayyana, ko in ce ga wanda suke fama da wannan lalura, idan ba su sani ba kuma suka fahimci hakan daga baya, maybe ko ta hanyar bibiyar wannan shirin ko makamancin haka, wani mataki ya kamata a ce an fara ɗauka?
To matakin da za a fara ɗauka, kamar yadda muka raba muka yi bayani, kowanne kin ga sai mun raba, kowanne yana da hanyar da ake bi a yi maganin shi. Idan matsalan shafan aljani ne ya sa mata wannan jinin yake zuba ko ba ta jin sha'awa, to yanzu kin ga za ta yi maganin aljani. Shi ko maganin aljani ai kin ga bai da wahala misali, ko azkar ne da kiyaye kai.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Inda su suna nan suna yawo.
Kuma suna da naci.
Suna da naci. Aljani za a iya zuwa a yi magani yanzu ya ce miki ya tafi, ma rantsuwa da Allah cewa wallahi ba zai ƙara dawo ba, in ya dawo ka kashe shi, amma in ya fita nan zai laɓe bakin ƙofa.
Suna da taurin.
Kana tafiya zai zo ya ƙara buge mutum. Yana da taurin kai da ƙarya da naci. So da haka to kin ga shi yasa ake cin mutane su zama cikin azkar, su riƙa zikirori. Kin gane ko? To idan kun matsalan basir ne, to yanzu mutum yana buƙatan yin maganin basir. Babban abin da mutum ya kamata ya fara mai da hankali akan shi, kin ga wajen maganin basir, shine rage cin mai, rage cin abu mai zaƙi ko tsami. Duk abin da yake da zaƙi ko tsami ana so mutum ya yi nesa da shi.
Taka tsantsan.
Sannan ya riƙa yawan shan ruwa, da kuma duk abincin da zai ci ya zama mai ruwa ne. Sannan ya riƙa mu'amala da ko da ruwan sha zai sha, an so a wajen malaman ɗibbu, an so ya zama ba mai sanyi ba ne, ya zama ruwan da zai sha mai ɗumi ne. Duk ruwan da zai sha ya zama mai ɗumi. Insha Allah idan mutum ya wannan, to cikin sati ɗaya ma kina iya ganin ya samu waraka. Sannan habbatu sauda tana da tasiri sosai.
Duk ruwan da za a sha ya zama mai ɗumi.
Eh, in son samu ne mutum ya riƙa shan cokali ɗaya na habbatu sauda safe da yamma, safe da yamma. Insha Allah ta'ala duk yanda basir ya mai muni, to zai samu sassaucin shi insha Allah. Sannan kuma mutum ya yi imani da Allah, kin san shi ne mafi akasarin magani, shi ne tasirin magani.
Haka ne.
Ka yi yaƙini, Eh, ka dai kakka yi kokwanto, da ka yi kokwanto shikenan ba zai yi ba.
Kada ka dinga kokwanto.
Allah ma bai son mutane masu kokwanto, don su ne gafarallu kenan, ko ka riƙa tunanin zai a kai yaƙini. Ana gaya ma a musulunci, to sai ka samu yaƙini, to sai ki ga mutum ya samu waraka.
Haka ne. To Malam Abdulsamad, duba da yanayin lokaci, a gurguje wani kira za ka yi da shi ga al'umma, musamman waɗanda suka tsinci kansu cikin wannan yanayi?
Wannan yanayi, to babban kiran da zan yi shine mutum ya natsu. Idan wato irin wannan cuta in ta kama mutum, kin ga cuta ce take da haɗari wanda ta taka rawa, ita ce abin mafi in kika tara ma'aurata guda 1000, guda 1000 ba 100 ba, za ki ware 999, wallahi abin da yake kashe auren wannan matsalar ne. Akwai matar da ta kira ni ta ce min mijinta ba a tara a gyara ba, ta ce min mijinta ya ƙaurace mata, bai kwanciya da ita ba, bai san ma duk wata alaƙa tana haɗa su.
Ba za a tara a gyara
Sai ta ce sai da ta cire kunya, haka take gaya min, ta ce ta cire kunya ta masa magana, sai ce gaskiya shi kawai yanayi da yake ji, ba wani abu, kawai yana cutuwa kawai. So kin ga matsalan wannan matsalolin su ne abin da suke taka rawa wajen, kuma su ne ya kamata mutane su mai da hankali a kansu su gyara. Duk to in matsalan ta faru shine ka fahimci, sai ka tsaya ka natsu. Kamar yanzu kin ga ai mun yi bayani mun warware su. Inda baka da ilimin ga yanda suke, to yanzu kin ga ka samu alal akalla ka samu wani step one na cewa ga yanda suke, kuma mun faɗi alamomi.
Haka ne.
To duk alamun da ka ji ta dame ka, to kin ga ga cutar take damun ka, sai ka yi ƙoƙari ka yi wannan maganin, sai ka yi rigakafi.
To muna godiya wato Dr. Abdulsamad Adam Ismail da wannan gwagwabar gudunmawar da ka bamu daga wannan cibiya ta ku ta Raudatul Haq Islamic Medicine and Research, da fatan Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin. Na gode sosai.
To madalla masu kallon mu, duba da yanayin lokaci ya zama wajibi mu naɗe tabarmar shirin namu a daidai wannan lokaci, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'i a cikin shirin namu na kiwon lafiya. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, sai wanda ya tace shirin wato Rabiu Nasir ne, Shamsi Hamza Sulaiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.